أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah dai ci gaban tafsirin Suratu Ali Imran. Mun karanta waɗansu ba'adin ayoyi, mun tarjama a gurguje. Daga aya 72 zuwa 74. Wa qala ta'ifatu min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu. Bayan a baya an nuna an kira ga su Ahlul kitabi kan cewa su daina cakuɗa ƙarya da gaskiya, suna ɓoye gaskiya alhali suna sani, kuma aka yi musu magana ɗin da girmamawa, ya ma'abota littafi, me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuke ɓoye gaskiya alhali kun sani? Me yasa ai wannan aiki? Wannan ba al'adar masu ilimi ba ne. To sai kuma aka faɗi wani abu da su suka yi bayan da suka ga cewa ainihin ana tuhuman sun san gaskiya suna ɓoyewa, kuma ga shi ayoyi duk suna bayyana wanda suke nuna gaskiyan wannan manzo. Sai suka kawo wata dabara tsaye su ya su suka ce da junansu, wasu suka ce ma wasu, yadda za mu yi waɗansu mu su je su yi imani ne da farkon yini, sai mu fice ƙarshen yini, ta haka nan sai mu fidda wanda suke ciki, amma kar mu yadda mu bi wani addini in ba namu ba, mu tsaya kyam akan addinin mu. To shine Allah ta'ala yake cewa wannan duk abin da kuke yi hasadan cewa Allah ta'ala ya ba wasu shigen irin abin da aka ba ku, kuma falala na Allah ne yana ba wanda ya ga dama. Ya ga daman yanzu wannan manzon da aka daɗe ana jira cikin Larabawa zai fito, kuma ya fito ɗin a cikin Larabawa, kuma ba yadda za ka yi in ka yi imani da Allah da manzon da ya aiko da littafin da ya saukar wanda kake da awan kake bi, kuma kasancewa wannan shi ma shi wannan manzon shi ma shi ne wannan manzon nan da aka ce zai zo, kuma ka gane shi ne, baka da wani abu illa ka bi ka gode ma Allah da yasa kai har ma ka riski zamanin kai ka da can kana jira, yanzu kai ka riski zamanin, tun kakannin ku suna jira, yanzu gashi kun ga abin jira ya zo. To amma dai kuma dai hasala na. To wannan shine abin da muka karanta. Dan abin da aka biyo mun bashi dan kaɗan ne dangane da wa'yansu ba'adin ruwayoyi akan wannan al'amari. Daga ci akwai ruwa a cikin littafi da ake cewa Bisharatul Mustafa daga Sa'id bin Zaid bin Arba'a, daga Kumail bin Ziyad, wannan da aka samu du'a Kumail daga wajen shi, daga Amirul Mu'minin alaihi salam, a cikin wani hadisi a ciki yake cewa ya Kumail, shi Amirul Mu'minin yake cewa Kumail, ya Kumail, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi li qawla wal muhajiruna wal ansaru mutawaffiruna yawman ba'da al-asr, yawman nisfi min shahr Ramadan, qa'iman ala qadamaihi fawqa munbarihi. Yace ya Kumail, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da ni, kuma muhajirun da ansar suna cike da wurin, mutawafirun duk suna cike da wurin, wata rana bayan la'asar, ranar rabin Ramadana, wato 15 ga Ramadan ke, akan mumbarinsa yana tsaye akan kafafunsa, ya ce da ni, Aliyun wa ibnaya minhu at-tayyibuna minni wa ana minhu wa hum at-tayyibuna ba'da ummihim wa hum safinatun man rakibaha naja wa man takhallafa anha hawa.
Annaji fil janna wal hawi fi ladha. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa akan mumbari, kamar yadda Amir mai sifata shi rabin Ramadan akan mumbarinsa yana tsaye akan kafafunsa, kuma ansar da mahajir suna shaƙe da masallaci. Ya ce Ali da 'ya'yansa biyu, bai ‘ya'yana kai, Aliyun wa ibnaya minhu, Ali da ‘ya'yana biyu wanda daga gare shi su ne a tsayyibuna, tsarkaka, minni, daga gare ni, wa ana minhum, ni kuma daga gare su nake. Wa hum tayyibuna ba'da ummihim, su ne tsarkaka bayan uwarsu. Wa hum safina, su ne jirgi na ruwa, jirgi man rakibaha naja wa man takhallafa ana hawa, jirgin da wanda ya hau, da yake jirgi da Larabci safina mace ce, wanda ya hau wannan jirgin ya tsira, wanda kuma ya jinkirta, ma'ana bai hau ba, ya sulmuya, ma'ana ya halaka. Annaji fil janna, wanda ya tsira din, ma'ana wanda ya hau, ba an ce mara ba na ja ba, to annaji fil janna, wanda ya tsira din yana aljanna, ma'ana wanda ya hau jirgin. Wal hawi, wanda ya sulmuya, wanda ya halaka bai shiga ba, fi laza, yana laza, gidan wuta. Sannan shi ya kumai alfadlu biyadillahi yu'tihi man yasha. Ya kumai, falla na Allah ne yana ba wanda ya ga dama. Kaga wannan ayan da muka karanta ke, qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kace ai fadla na Allah ne yana ba wanda ya ga dama. Idan irin in Allah ta'ala ya ma ya ce wallahu dhul fadlil azim, kuma Allah mai fadala ne, mai girman fadala. Fifiko na Allah ne, in ya ga dama ya fifita wanda ya fifita shi ke, in baka so ba sai ka halaka. Allah ya fifita wani, ya ɗaukaka shi, ya ce shi ne manzo, ya aiko shi da saƙo, sai ka ga kai bai kamata a ce shi ne manzo Allah ba. In ma za a yi manzon ne, ya kamata ko dai ɗan gidanku ko ɗan ƙabilanku ko ma kai, ko kuma ko ba kai ba, aƙalla dai ɗan gidanku ko ɗan garinku. To Allah ta'ala yana shawara da wani? Duk da Allah ta'ala baya shawara da kowa, ko abin da ya ga dama yake, amma fa Allah adili ne, Allah Hakim ne, Allah gagarau. Ko ina ce azizu sai ka ji ya ce Hakim. Duk abin da ya ga dama yana iya, amma yana yin abin da ba hikima. Tambaya, yana wauta? Ya zubillah. Duk abin da ya bisa hikima ne. Me ma'anar hikima? Aje abu a mahallinsa. Duk abin da Allah ya yi to shine daidai. To kuma Allah ta'ala yana zalunci? Baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Saboda haka duk inda kaga ya aje falala, to nan ne mahallin falala, kuma nan yafi dacewa, kuma ba inda ya dace fiye da. Saboda Allah Hakim ne, Allah adil ne. To ya ga dama ya ɗaukaka wannan manzon, ya ce shi ne manzo. Me ya rage ma'adar kitabi? Su bi su tsira. To shi kuma wannan annabin wanda Allah ya wannan fifa ya hau mumbari, ansar da muhajirin suna, ya ce kun ga Ali ɗin nan da ‘ya'yana ta wajensa, to su ne tsarkaka, ni daga gare ni suke, nima daga gare su nake. Kan muku tsallake ce su ‘ya'yan nan biyu kuma uwarsu, mahaifiyarsu ba su ne tsarkaka bayan mahaifiyarsu, ma'ana mahaifiyarsu ta fi su daraja. Daga Ali sai Fatima sai Hassan sai Hussein, waɗannan su daga gare ni nake, ni kuma daga gare su nake. Su ne jirgin tsira, wanda ya hau wannan jirgin ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka. Wanda ya tsira shi yana aljanna, wanda ya halaka yana wuta. To shi ma in ka ji haushi ka ce ba Ali ne ya kamata ba, shi iri ɗaya da ka ce ba annabi ne ya kamata ba, Muhammadu ya kamata Allah ya kuma ba ban ba ba maraba. An fahimta ai. Duk wanda ya ce ba Ali ne ya cancanci muƙamin gadon annabi ba, to abin da yake cewa annabin ma bai kamata ma ya zama annabi. Ya yi irin na Yahudu. Su Yahudu mai suka ce? Muhammadu bai dace ya zama shine manzon nan. Su kuma wasu suka ce sun yarda da Muhammadu Rasulullah amma ba Ali ba. To shi kuma ga abin da ya ce.
Yace ya Kumail, ban gama ku hadisi ba nake muku shiri. Ya Kumail, alama ya hasuduna na Ali kenan yake ga yake tambayan Kumail, a sahabinsa ne. Akan me suke mana hasada? Wallahi wallahu an sha'ana min qabli an ya'rifuna. Allah ya riga ya fare mutum ma kafin su san mu. Afatarahum yahsuduhum iyana an rabbina yuziluna. Yace Allah ya riga ya fare mutum ma kafin su san mu. Kun san Allah ta'ala ya riga arwah ɗinsu ya ɗaga matsayinsu tun kafin a yi Adam. Amma ya kaddara cewa ga lokacin da za su zo. To sannan ya ga dama ya turo ya Adam, ya fito da su bayan shekaru a tsatson Adam. To sai ce to kaga Allah ya riga ya bamu wannan matsayin tun kafin ma su san mu. To kana ganin cewa hasan da suka yi mana zai busar da matsayin mu a wajen Ubangijinmu? Idan ka yi hasada ka ji haushi, shikenan sai a ce to shikenan wannan ba shine ma matsayin ba. In baka gane wannan ba zan, in baka gane na Ali ba zan gaya maka na Annabi. Da Yahudawa suka kiyarda da Annabi sai ya tashi a Annabi. In ka tambaye su ka ce waye mafifici cikin annabawa, za su ce maka? Kana tsammanin wa za su ce maka? Yawa za su ce Musa ne. To sai ya zama shi ne? In ka tambaye Nasara ka ce waye mafifici, me za su ce maka? Sai ya zama shi ne? Wane ne? Muhammadu dan Abdullahi ne. Haka Allah ya ga dama. Domin ka ce ba shi bane, ba sai ya tashi a ba shi bane. Ko da ko kun yi mitin, ko da kuma kuna da jam'iyya, ko da jam'iyyan ku tafi kowa mambobi a duniya, ku tsaya tsayin daka akan abin da Allah ya shirya ba haka bane, to ba zai zama ba hakan nan ba. To haka kuma duk wani musulmin da yake ganin ba Ali ne magajin Annabi ba, ba kuma Hassan da Hussein ne magadan Ali ba, kuma ƴaƴan Hussein ne magadan Hussein ba, ko ya haka nan abin yake, sai dai ya cuci kansa. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha gariqa wa hawa, annaji fil janna wal hawi fi ladha. Ya rage ma mutum kuma. In Allah ya aje ni'ima, in ka ganta kawai ka ce alhamdulillah, masha Allah, haka Allah ya ga dama. Kuma Allah kuma ta'ala baya zalunci. Kun ga irin hasadan da Iblis yake na ai. Da aka yi aka ce a sujada ga Adam sai ya ki. Me ya samu daga bayan wannan saboda kin aka Allah ta'ala kuma ya magana kamar yadda ake magana da bai Isra'ila, kamar ma Allah ta'ala yana masa ladabi. Yace ya Iblis, ma man aka anta zuba ma khalaqtu bi yadayya, astakbarta an kunta min al-ali. Hadda Allah ta'ala fa ma da ci kowa da komai, amma sai mai magana da shi kamar yana ma masa ladabi. Ya Iblisu, me ya hana ka yi sujada ga abin da na halitta da hannuna? Girman kai kai ko kuma ka zama maɗaukaki ne? Yace ni bai dace in yi sujada ga abin da ka halitta da yan uba, in ji Iblis. To da aka yi masa sassaucin, aka yi masa sassaucin, ya ce shi kangare ne, ya kangare din, to sai Allah ya tsine masa. To kai ma kar kai irin wannan ga Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya tsine maka. Ko ga Ali magajin Annabi, Allah ya tsine maka. Nan tsine maka rasa rahamar Allah. Man takhallafa annaji aka ce fi ina fil janna wal hawi fa fi ladha. Allah sauke. To kun ga wannan fadadan Allah yana sawa inda ya ga dama, amma ba a tuhuman Allah. Shi yasa mu muke cewa a shika-shikan aƙida a wurin mu adala na ciki. Na farko tauhidi, na biyu adala, na uku risala ko nubuwa, na huɗu imama, na biyar ma'ad. Waɗansu ne shika-shikan aƙida a wurinmu. To dole bayan ka yarda da tauhidi, ma'ana Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ya cancanci ibada, to dole kuma ka yarda Allah ɗin nan adali ne, baya zalunci, ma'ana duk abin da ya daidai ne. Duk lokacin da ka ce me yasa Allah ya kaza, ai bai kamata ma Allah ya kaza ba, to me ka ce kenan? Me ka ce? Allah ba adali ba ne. Me Iblis ya yi? Ya ce ba haka ya kamata Allah ya yi ba. Bai kamata shi a yi shi da wuta yana kallo yana gani a kwaba ƙasa.
A jajjaba, a yi sifan mutum, a hura mashi rai, a ce wai ya masu sujada. Kaga ma'ana Allah ya yi ba daidai ba a nazarin Iblis. To haka kuma waɗannan Yahudu suka ga sun tsaya suna jiran annabi ya zo, suka gan shi da sifofin, suka ce ka shi ne wallahi. Amma kun ba Isra'ili ba ne, ba Larabe ne. Shi me abin sai mu bi shi ai tun da shi ne, sai ai mun ɓata Yahudancin mu kenan. Har abada ba za mu imani da shi. To in ba mu yi bayani shi ai kaga tun da shi ne Allah ya ko zai ɗauka shi, ba sai mu san mu zagon ƙasa ba. Ai sai mu frustrating ɗin Allah ɗin. Haka ma Iblis ya ɗauka wai yana frustrating Allah ne. Wai shi a ganin Iblis wai ranar alƙiyama wai sai Allah ya yi regretting. Wai sai Allah ya baƙin cikin tsine masa da yi. Sai ya ce kai ce ina ma ban tsine ma Iblis ba. Iblis ya jahilci Allah. To haka kuma su ma Yahudu sun jahilci Allah da suka ɗauka cewa za su iya gagaran Allah akan abi annabin nan. Haka ma duk wanda yake tunanin ba za a bi ausiya ba bayan ya yarda da Muhammadu Rasulullah, shi ma bai isa ya gagara Allah ba. Duk yadda ya so ya ɗaukaka wani ya ce shi ne mene mene mene, ya dai waye cuta kansa.
To insha Allah lalle. To da yake Allah ta'ala mai adalci, muna magana kan adalan Allah, duk da ya faɗi magana dangane da al'amarin Yahudu ɗin nan, ya ba da labarin abin da suka yi, to sai kuma ya kawo wata magana cewa ba duk cikansu ɗaya ba. Ka gani kuma kaga adalci ko. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Daga cikin ma'abuta littafi akwai wanda in ka bashi amanar ƙinɗari zai dawo maka da shi. In ka amintar da shi akan ƙinɗari, ƙinɗari dukiya mai yawa ne. A ruwayoyi za mu ji miƙidarorin ƙinɗari daban-daban da aka kawo. Dukiya mai yawa, in ka bashi amana, ka amintar da shi akan dukiya amana, amanan dukiya mai yawa, zai riƙe maka amana ya kuma cika amana, ba zai taɓa komai ba daga cikin wannan dukiya. Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka. Daga cikin su ahlul kitab akwai wanda in ka bashi amanan dinari ɗaya to ba zai cika maka amanan ba, zai ci wannan amana ba zai misali abin ka bashi ko ajiya ko rance, to ba zai baka ba illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka tsaya a kansa, ka dawwama a kan shi, ka tsaya da ka dace kan cewa sai ya biya ka, in baka ba ya karɓa kenan. To kun ga wannan ya nuna kenan akwai masu maciya amana a cikin su. Maci amana maci amana ne, ba yawan amana take sawa a ci ba. Shi ɓarawo ɓarawo ne. An fahimta ai. Idan mutum ka ga a garinsu, a ƙauyensu yana satan akuya, wata ranar aka ba shi ajiyan taraktoti, me zai sata? Tarakta. To wallahi wata ranar aka kusura aka ba shi amanan jiragen sama, me zai yi? Sacewa zai yi. To haka na abin yake. Saboda haka idan ka ga mutum ainihin bayi da amana akan abu ɗan ƙanƙani, to inda yawa ma ba zai amana ba. In ko ka ga ya riƙe amana ‘yar kaɗan, to komai yawanta ma zai riƙe. To wannan adalci aka yi ma ahlul kitab, ba a ce duk ahlul kitab ba, kamar da wasu kan yi kuɗin goro, su irin sun ce kaza, ce ba a yin hakan. Wanda ya abu ake cewa, ba sai a ce ai suwa na son kaza ba. Wannan ana magana dangane ahlul kitabin da suka zo Madina suka zauna suna jiran annabi, da annabi ya zo suka ƙi imani, amma ba duka. Daga cikin su da yawan suna da mummunan hali, amma ba duka ba. Sai aka ce to daga cikin su akwai wanda in an bashi amanan ƙinɗari, ma'ana dukiya mai yawa, to ba zai ci amana ba komai yawanta. Wani ko in dinari ɗaya aka bashi ya ci. To in aka ba mutum dinari ɗaya ya cinye, in aka bashi 10,000 ba, ai kaga tsaf. Ko aka bashi 100,000 ko miliyan ko miliyoyi, kaga in dai zai ci dinari ɗaya, To ina kuma ga dukiya mai yawa? Kaga maci amana, maci amana sifa ce abin zargi. To me yasa suke wannan maciya amanan suke cin amanan? Saboda suna justifying cin amana ne. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummi sabil. A baya can na kawo wani magana, za mu zo kan inda suke cewa laysa alaina fil ummi sabil. Amma a bayan mun karanta lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda. Daga cikin wa'insu ƙarere da suka ƙirƙiro suka ba kansu wani matsayi, suka yi tabririn barna, sun bar sun tabririn barna shine barnan ka ce daidai ne, abu ba daidai ba a ce daidai ne saboda kaza. To daga ciki akwai inda suka ce laisa alaina fil ummi nasabi, babu wani tafarki na ma'ana na salladuwa ko kama mu da laifi akan ummiyai. Su aye ummiyai? Waɗanda suke ba kitabiyai ba. Bil akhas in ba Yahudi ya ce ummi yana nufin ba Yahudi ba. Da Arabiya ana cewa ummi, amma su a harshen suna da kalmomi wanda suke amfani da su wanda suka fi ummi muni. Domin ummi a asalin shi a Larabci jinginawa ga uwa ne, daga ummu aka sami ummi, sai a ce mutum ummi. Da Laraba suna amfani da wannan kalman a wurin ibarori daban-daban. Shi yasa ma wasu a wautansu suka ɗauki wannan kalma da aka yabi annabi aka ce masa ummi, sai suka ɗauki kalman suka murguɗa mata ma'ana. Ummi daga uwa, daga um aka sami ummi. An ce mutum ummi ne, ma'ana ba oye ne. In aka ce wannan rabu da shi, ai ba oye ne. Ka san aka ce mutum ba oye ne da Hausa mai ake nufi? Goyon uwa. Aka ce mutane in za su yi aure, za a ce kai za ka aure ai yar mace ce. Sukan ce za ka aure yar mace, domin in yar mace ce to ma'ana ainihin ba ta ba control, uwarta take control ɗinta ba ubanta ba. Sai suna ce mata yar mace. Ma'ana ita yar mace in ka aure ta zaka sha wahala, saboda uwa ita ce, ita uwan ita ce ubanta, uwa da uba ita ce. Sai a ce mata yar mace. Ba yana nufin ba ta da uba ba, amma ma'ana a hannun uwanta ta girma, kuma uwan take da cikakken iko na juya ta. Saboda haka ana ce mata yar mace don ainihin ba ko wani abu ta maka ba uban da zaka je kai ma magana, ko namijin da za a yi magana, uwanta kawai. To kaga idan suka ce mutum yar mace, idan ka ce mace yar mace, to suna nufin ba ta da tarbiyya ke. An fahimta ai. Kuma aka ce mishi ai goyon uwa ne ko goyon kaka, ka muka ce ai goyon kaka ne, shagwababbe ke. Saboda ita kuma kaka in ta riƙe ɗa, to ko ya kuka sai ta yi kuka, ita kada kuka mini, ai duk abin da yake so sai ta yi masa. To sai a ce ai goyon kaka ne, wato ma'ana shi shagwababbe ne. To in aka ce mutum ba ummi, to taratan yana zama yabo, taratan yana zama suka. An fahimta ta inda yake zama zargi kamar da nuna muku yanzu, in aka ce yar uwa, yar mace ko ai goyon uwa ko goyon kaka, kaga zargi ne, ana nufin shagwabbe ne ko bai da control. To har kadan kuma sukan amfani da ummi a zamaninsu, tunda kalma takan canza ma'ana, zamani na canzawa. A zamaninsu idan suka ce mutum ummi suna nufin goyon uwa ne, ma'ana bai yi makaranta, bai karatu, bai koyi rubutu da karatu ba, domin su rubutu da karatu galiba maza ke, mata ba su yi a zamaninsu, a lura fa. Saboda haka in aka ce mutum ummi, ko da namiji ne, ma'anansa bai iya rubutu da karatu. Saboda mene? In uwa yarinya ta girma hannunta a lokacin kaɗi za ta koya mata. Sai a ce su mata kaɗi suke, su maza ne sukan koyi rubutu da karatu. Mata a lokacin su ba su rubutu da karatu, mazan ma ba duka kowa ke rubutu da karatu ba. Saboda haka a zamanin su rubutu da karatu ainihin kamar luxury ne, sai wane da wane, ba kowa iya rubutu da karatu. To kuma kowa cikin wanda suka ba da wani gaske mace ta iya rubutu da karatu. Saboda haka aka ce ummi ne, ana nufin bai iya rubutu da karatu. Yana da cikin ma'anoninsa, kar mata da ma'anonin da yawa, amma ummi a haƙƙin annabi yabo ne. A haƙƙin annabi ummi yabo ne, ma'ana shi ba kitabi ba ne, ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, baya karanta Attaura, baya karanta Linjila, amma gashi ya zo da littafi shigen Attaura da Linjila, ya fi kuma Attaura da Linjila. Da yana karanta Attaura da Linjila ya zo da
Alƙur'ani sai a ce a nan ya rairayo. To sai aka ce shi ummi ne, ma'ana baya karanta wa'ancan littattafan. To kun ga haƙƙin annabi yabo ne, amma wasu suka murguɗa fasara suka ce bai iya rubutu da karatu, wa iyazu billah. Daga ruwayan wani daga cikin a'imma ɗin mu ya hatsi ne ma wanda suka ce annabi bai iya rubutu da karatu, ya ce Allah tsine musu wanda suka ce bai iya rubutu da karatu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya iya rubutu da karatu da harshe 70. Yana ihtimalin a lokacin harsuna 70 ake rubutawa, duk ya iya rubutawa. In yanzu manzo Allah zai zo, duk harshen da ake zai. Haka kuma kowane imami duk harshen da ake, har kai ba na mutane ba, har na mala'iku, har na tsuntsaye, kai har na ƙwari. In ƙwari ma suna rubutu, ya iya rubutunsu. To balantana ka ce wai kai annabi ka ce manzo Allah bai iya rubutu ba, wannan zagi ne. Har muka ce muke cewa duk wani wanda ya ce annabi bai iya rubutu da karatu, mu ce ubanka ne bai iya rubutu da karatu. Zagi ne. In ka dubi mutum ka ce ubanka illiterate, me zai ce ka yi masa? Ka zage shi ne mana. Abin takaici wallahi har wa'insu ba'arin musulmi suna rubutawa. Duk ni na gani a rubutun wani a wani takarda, littafi ne na addinin musulunci, hankali na tashi na ɗauko biro na rubuta gogewa. Yace illiterate prophet, kun musulmi ya rubuta. Allah ayya ayya zubi. To shikenan za mu zo kan ummi wani lokaci. Nabiyul ummi mun zo za mu yi magana kan ma'anan ummi. Amma a nan su abin da Yahudawa suke laisa alaina fil ummi na sabil. Ba mu da ba laifi a kanmu dangane da ummiyai. Su waye ummiyai? Wanda suke ba Yahudawa ba. To amma kalman ummi a nan a larabci ne aka girmama aka ce musu ummi, ma'ana wanda baya rubuta karanta littafi. To amma su a harshen su jaki suke ce ma wanda ke ba Yahudi. Kamar yadda wani ke ga wani wanda ya shiga addinin Hindu yake cewa wanda kuma ba Hindu ba suna ce mashi alade, hog, hog suke ce mashi. To duk wanda ba addinin su. To su Yahudawa wanda yake ba addinin su yake ba, cewa suke da shi jaki a harshen su. Ma'ana shi an halicce shi ne kamar yadda aka halicci jaki, ana kiran jaki. Me yasa Allah ya jaki? Tambaya, me yasa Allah ya jaki? Allah ya jaki ne ya hore shi ga ɗan adam. Ya sa shi yana hawan bayansa yana tsora masa kaya. To haka suka ɗauka duk sauran mutane haka. Jakunan Yahudu. To sai suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. Ba wani tafarki ma'ana na laifi da za a ɗora mana a kan banda yake ba Yahudi ba. Ma'ana in mun kashe wanda yake ba Yahudi ba, ko muka tsaga jikinsa, ko muka ƙona shi, ko muka cinna masa wuta, ko muka share garinsu, a ranar lahira ba za a tambaye mu ba, tambaya. Sam. To mu ko addinin mu ko jaki ka taɓa akwai haƙƙi. Mu a cikin hadisi ya zo wata mata ta ɗora kyanwa bata ta sami abinci ba ta mutu, Allah ya jefa ta a wuta. Akan kyanwa za ka shiga wuta, akan jaki ma za ka shiga wuta. Duk da Allah ya hore shi ne, amma bai ce maka ka kashe shi ba ko ka azabta shi ba. Kaya ma da aka yi da ka ɗora masa, kar ka ɗora masa birbishin abin da zai iya ɗauka. Kuma yana da haƙƙin ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka kula da lafiyarsa. Don halittar Allah ne, Allah da ya hore maka shi ne kawai. Ba ka da wata hanya na salado a kansa ka sarrafa shi yadda ka ga dama. Za ka sarrafa jaki ne bisa ka'idan shari'a. To su ko sai suka ce in dai mutum ummi ne, duk abin da aka aikata masa ba ma za a tambaye mu ba a lahira. In bai Yahuda ya zo, ko ya kashe garuruwa, ya kashe jarirai, ko ya yanka ciki ya fasa ya na mai ciki ya fito da jaririn ya kashe, in ya zo lahira Allah ba zai ce mishi komai ba saboda shi zaɓaɓɓen Allah ne. In dai ba Yahude dan uwansa ya kashe ba, ba lafa tambaya. Amma in ya kashe ba Yahude dan uwansa za a ce haba ka kashe dan uwanka Yahudu, me yasa ka kashe? To a nan ne za a yi mishi tambayoyi. To kila ya shiga wuta akan ya kashe Yahudawa in ya kashe su da yawa. To amma in ya shiga wutan kwana nawa zai? In ya yi tsanani 40. A bayan mun karanta a bakaranci mun zo ummi alaina fi zan ga muku wannan, amma a can sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wuta ba su shafe mu sai kwanaki kaɗan. Wato in mun yi mawane laifi, idan mun yi laifi ga wanda yake ɗan uwanmu ba Yahudi, amma ummi ba lai ba tambaya. Shi yasa kaga waɗannan miyagun ayyukan da suke aikata, ka suna share garuruwa da ƙasashe, ba abin da ya dame su, su ɗebe arziki, su tunkuɗa mutane bala'i, su haddasa yaƙi, su kashe mutane, su wurga babban su kare kun ba abin da ya dame su. Laisa alaina fi ilmi musulmi, ba za a tambaye mu dangane da ummi. To shi yasa ma daga cikin su wani in ka bashi amanan dinari ba zai ma ba zai maka shi, saboda mene? Laisa alaina fi. Idan kai ba Yahude ba ne, ka zo ka ba Yahude amana, sai ya cinye. In ka tambaye sai ya ce, eh, ai ma ba za a tambaye ni ba, dama duk inda dukiya take in na ɗiba ba za a tambaye ni. Ne to kaga nan sai aka nuna kaga masu laifin daga cikinsu suna kafa hujja ne da cewa su ba za mu a tambaye su dangane da ummi ba. Nan yana cewa ainihin su alkitab suna rayawa cewa duk dukiyar ummiye an halatta musu, halas ne, kuma ba za masu waye ummiye wanda ba su addinin su, da dukiyarsu ya halatta, ko sun ci ba ko nasu ne kawai, ko ma sun ci kai ba ma kawai ko sun ci dukiya ba, har ma komai suka yi ma ummi su ba za a tambaye su, ko sun kashe shi ko sun kona garinsa ba za a tambaye su. Haka suna rayawan wannan, kuma suna cewa a cikin littafinsu mai tsarki aka rubuta. A cikin wani kisa nake karanta dangane da wani bamisire da aka kama shi aka tsare. Isra'ila suka kama shi suka tsare. To shine suka zo suna cikin masu tsare suna ɗan zage-zage kaza kaza kaza. Sai suna cewa ko addinin ku kaza kaza. Sai shi wannan wanda yake tsaron shi sojan Misra ɗin sai ya tambayi shi wannan ba Isra'ila, ya ce me ka sani dangane da Attaura? Kai me ka sani dangane da Attaura? Sai ce shi bai san wani Attaura ba illa aya ɗaya kawai ya riƙe. To sai ya karanta masa ayan da ya riƙe. Duk ku kashe su. Wai ina karanta muku ayan Attauransu da suka rubuta. Duk ku kashe su. Mazan ku kashe, matan ku kashe, yaran ku kashe, har jariran ku kashe, dabbobinsu ma ku kashe, tsuntsayensu har kajinsu ku kashe, har ƙwayayensu duk ku farfasa. Sadakar Iblis zannu. Ka san an karanta alƙur'ani aka ce sadakar Allah wannan Iblis ya gazgata zatonsa. Eh, ka zaba Iblis ke. To wannan kaji wai aya, wai ayan da ya riƙe kenan. Shi ayan da a tauran da ya riƙe kenan, duk ko kashe su kashe. Kuma in suna ma yaran su tarbiya, in sun tashi nasari, makarantar raino da makarantar firamare, an shiga bas za a koma gida sai a yi waƙa ana tafi. Za mu kashe su, za mu kashe su, duk cikansu za mu kashe su, duk larabawa za mu kashe su, har matan ma za mu kashe, har yaran ma za mu kashe su, za mu kashe su, za mu kashe, tab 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 tab, har aje inda wannan zai suka sauka. Yanzu haka suke, ba wai da ba ne. Tarbiyyar da suke musu akan kisa ne. Laisa alaina fil ummi nasibi. Wannan ba labarin da ba ne, yanzu zancen nan. To kaga ba kawai dinari ba, ballantana dinari. Kuɗi, shi da yake ganin ranka ma zai iya shekar ba kuma komai. To su haka suke rayawa, suke cewa kuma a cikin littafin su aka rubuta. Allah mahaliccin sama da ƙasa, adili, hakimi, shine zai halitta ya ce wasu ƙabila wai su zaɓaɓɓu ne, duk abin da suka yi ba za a tambaye su ba, aljanna kawai za su shiga. Ina hikima a nan, ina kuma adalci a nan? Ko mai iko ne basarake ya ce ga wani duk abin da ya ga dama ya yi ba za a tambaye shi ba, yana iya kisan kai ya barna ba za a tambaye shi ba. Shi wannan sarki mai za a ce masa? Azzalumi, dolowawa, mahaukaci. Don wannan hauka ne da dolanci da wauta da tsaban zalunci. To amma sai suka ɗauki wannan sifan suka ba Allah.
Allah wanda yake hakim ne, adil, la yadhlimu mithqala dharra, ba duk abin da yayi daidai ne, baya aje komai sai a mahallinsa. To shine suka jingina mu cewa shi ya zaɓe su a matsayin su ƙabila ce da duk abin da suka yi ba za a tambaye su. Amma za a fil ummiyin in ma yayi ai suna kashe ƴan uwansu Yahudawa. Lokacin da suke kamfen ɗin duk inda bai Yahuda yake koma ƙasan da suka kafa na Palestine da suka ƙwace su ce Isra'ila ne. To sauran da yawa ba son su dawo, sai wasu suka za su dawo gab da za su hau za su sauka jirgin ruwa suna ɗauke da Bayahude 3,000, sai suka yi shawara a nutsar da jirgin, a ɗauki hoto a ce Ingila ta zo na nutsar domin duk Yahudawan Ingila su dawo. Sai ko suka nutsar suka kuma ɗauki hoto aka raba, aka ce ai Ingila ta ji haushin Yahudawan Ingila za su 3,000 za su koma gida, shine ta kashe su. A ba sauran Yahudawan suka yi ta koma tun da ma Ingila ta. Sai bayan shekara 10 ta bayyana cewa su Isra'ila suka nutsar da jirgin su da kansu don su yi kamfe. To kaga wannan za su shiga wuta a yamma ma'aduda tunda sun mana tunda sun kashe ɗan uwansu. Amma da jakuna ne suka kashe, laisa alaina fil ummi nasabi. To waɗannan ba ayoyin Allah ba ne, ayoyin shaidanu ne da su suka shaidanu suka zo rubuta musu. Da lanta man sanan nar illa ayyam ma'duda da kuma laisa alaina fil ummi nasabil, duk ayoyi ne a cikin a tauransu wanda suke karanta har yanzu, kuma su wayannan ayoyin suna nan a ciki, sai ma ƙari. Duk nan ba kawo duk mu kashe su, mu kashe su, sun ce duk an har komai ma a kashe, wa aya ce. Da sauran irin miyagun abubuwan da suke rayawa, kuma su ɗauki duk mummunan aiki su jingina ma annabawa, su ce annabawa ma abin da suka yi don su tabbatar su ce su akan abin da suke daidai ne. To amma adalci irin na Allah ta'ala bai ce kowane bai Yahudi haka yake ba, sai ya ce sun kasu kashi biyu, akwai masu cika amana, akwai maciya amana. To domin akwai maciya amana da yawa, ba sai a yi masu kuɗin goro a ce masu duk cikansu maciya amana ba. Sai aka ce akwai masu riƙe amana wanda komin yawan dukiya an ka ba su amana ba su ci. Amma akwai maciya amanan komin ƙanƙantar dukiya an ka ba su amana za su ci. To kaga maci amana ba wai yawan dukiya take sa a ci amana ba kenan, ko maci amana maci amana ne, in ya ci kaɗan zai ci mai yawa. To wannan abin da suke rasa laisa alaina fil ummi na sabil, da gaske ne haka Allah ya ce? La, Allah ta'ala ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗan ƙarya ga Allah suna sani, sun san Allah bai saukar da wannan aya ba, domin kan ba ma hikima a cikin wannan magana. Ko akwai magana da za a ce maka Allah ya ce kaza, kana da hankali, kana da hankalinka, za ka ga magana akwai hikima. Duk maganan, duk zance in ka akwai wani abu da tunda Allah ta'ala ya mana hankali, in kana da hankali duk wani zance da aka ce Allah ya yi za ka ji akwai hikima a ciki. Haka zancen manzo Allah, in dai manzo Allah ya faɗi magana, kana karanta hadisi za ka ji hikima a ciki. To da ka ji an ce maka annabi ya ce kaza, ka ji maganan ba hikima a ciki, to bincika da kyau. Wani ne ya ce annabi ya faɗa, don annabi hakimi. Saboda haka in kana da hankalinka ka ji magana ba hikima a ciki, ko kuma ka ji maganan ba ma kawai ba hikima ba, akwai tsabar wauta, sai a jingina ma Allah. To ka san ba zai ba. To wa'annan malaman su suke gaya ma marasa ilimin su cewa haka ne, amma su malaman sun sani sarai cewa ba haka ba ne. Wai quluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamu, suna faɗa wa Allah ƙarya alhali suna sani, sun san cewa Allah bai ce haka nan ba. To kuma su kuma wanda ake karanta musu ƙarere suke bi, to tashabaha qulubuhum. Idan wani fanɗararren malami ya kira wa Allah ƙarya ya gaya maka, kai kuma dama irin ƙaryan kake so, sai ka ce ka ji gaskiya, ka ji malami na Allah, ka ji malami na Allah mai tsage gaskiya. To dama kai ma zuciyanka irin wannan take so ta bi. In ba haka ba komin malantan malam In yi magana ko min jahilcin jahili, in dai jahilin ba mahaukaci ba ne, in dai malam ya ƙarya sai jahili ya ji ta zama bambara kwai. Sai ka ji jahili ya ce, malam a duba da saboda zai ji ta bambara kwai, saboda ba zai ji ta ba hikima ba adalci. In ya ce Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza, da ya ji zai ji wani iri. To amma da yake in ra'ayinsu shi ma irin wannan ne, sai ce yake ya bi, ya ce ai malami. Wannan shi wannan ko irin abin da suke ce masu surutan nan da suka riƙa yi a gidajen rediyo da talabishin, suna ce masu tafsiri. Wasu surutai suke, wasu suna tafsiri, amma wasu da yawa surutun suke. To wani na saurare shi yana surutu, har ya ce a masa gyara, akwai gyara. Wai a musulunci an yarda cikin al'umma a kashe 1/3 don sauran 2/3 su zauna lafiya. Wallahi thumma tallahi kuma billahi la ilaha illa huwa ƙarya ne, ba hadisin da ya faɗi wannan. Inda shi ku kawo mana wannan magana ba hikima a ciki. Yanzu Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa ya ce ku kashe mutum kashi 1/3 na mutane. Kisan kai ina bambancin ku da na Yahudu da suke cewa a kisa? A ina aka ga wannan? Shi ma ya kullun alallahi kadhiba hum ya'lamu. A ina aka ga wannan? Wannan addini na mai hikima, wannan addini na mai adalci. Inda haka ne da annabi da ya kashe mutanen muka ya huta. Duk halin da suka bashi sai ya ce a kashe su. Wanda kaga an kashe a fagen fama ne, amma ba a taɓa zuwa aka kama mutum aka kashe shi ba. Sai dai da haƙƙin shari'a, in ya yi masa kisasi ko haddi. Amma ka kawai a ce wai wa'insu ɓangare a ɗaya ba a kashe 1/3 nan, maza da mata da yara har da masu ciki, duk a kawar da su, wai sauran su zauna lafiya. Wai addini ne ce haka. Ai na ka kawo mana ayan in alƙur'ani ne. Wannan abu ko ya girmama ba ma zai zo, bai kamata ya zo a hadisi ba, don abin ya cika girma alƙur'ani ke zuwa da shi sarahata. Inda da akwai wannan addini mu da addini alƙur'ani zai zo da shi sarahatan kuma ba sai an masa tawili ba. Kaga yan ta'adda sun ƙirƙiro magana, inda suna da iko da sun zo saka a cikin alƙur'ani, sun ce haka a cikin alƙur'ani yake. A ina magana ba hikima ba hankali, wauta tsabanta, ka jingina ma Allah ta'ala, ka ce ma addinin musulunci ne a kashe 1/3 wai sauran biyu uku biyu uku wai su zauna lafiya. Na'am, kun mun ji kun faɗi, amma ina kuka samu? Ana muku wahayi ne? In wahayin da aka yi Muhammadu Rasulullah ne ba wannan, inda shi ku kawo mana mu ga isnadin. Eh mana mu tabbatar da magana. Ya za a yi kuma shazzin magana irin wannan, a magana ƙarƙarfa irin wannan na shiƙar da jini wanda ba a ɗaukan shi da wasa. Allah ya sauke. To su waɗanda suke kirawa Allah ƙarya sun sani sare, wai quluna ala Allahi kadhaba hum ya'lamu. Suna sani, sun san cewa Allah bai ce bai ce ya ayyuhal yahud, wai ma yahud ba su suka samu kansu suna yahud, su suka samu balanta ya ce, ko kuma ya ayyuhal mashar isra'ilin antum sha'abi al-mukhtarin if'alu ma shi'tum laysa alaikum fil ummiyina sabil. Sai ku kawo mana inda ina sun san cewa Allah bai ce haka nan ba. Sun ce sunan shi Abdullahi al-Mukhtar, zababbun Allah, kuma ba in mutum ba yana cikin su ba ne, duk abin da suka mishi ba za a tambaye su. Amma in cikin su ne suka yi, to shi kuma ma in za su shiga wata kwanaki ne kawai. To ba al'amarin ba haka ba ne. Bala man Aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wato a'a, al'amarin ba kamar da suke cewa ba ne, ga yadda al'amarin yake. Man Aufa bi ahdi, wanda ya cika alƙawarinsa, wattaqa, ya ji tsoron Allah, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu takawa. Allah yana karɓa daga kyakkyawan aiki yake karɓa daga mutum. Allah ta'ala ba yana zaɓen jinsin mutane ne ƙabila ba, ko ya zaɓi wani gari ba, mutanen wani gari ba.
Ko ya ɗora abin shi akan cewa wannan ƙabilan duk abin da ta yi daidai ne. A'a, Allah ta'ala ya saukar da dokoki ne ya ce abi. To duk wanda ya bi dokokin Allah, ya kiyaye abin da Allah ya ce ya bari ya bari, wanda ya ce ya yi, to irin su Allah ke so. Ko ƴan wani gari ne, kuma ko mai ma addinin su. Ka gane ai, ko mai ma addinin su. Addini suna ne? Ku ce ku musulmi ne, ko ku kiristoci ne, ko ku yahudu ne, ko ku kaza ne, ko kuma addini kabila ne. Ku ce ku larabawa ne, ko ku hausawa ne, ko fulani, ko addini ƴan ɓangaranci ne, ku ce ko ƴan arewa ne, ko ƴan kudu ne. Addini menene? Imani da aikin kirki. Imani da aikin kirki shine addini. Na'am, ta yau ka ce, a to ba kana ce Allah ya zaɓi wasu ba? Eh, ka gaya mini wanda Allah ya zaɓan sai ka ji suna saɓan Allah? Ba Allah ya zaɓi annabawa ba? To annabawa mai suka yi? Suna saɓan Allah? Sun ba saɓa Allah. Abinda aka ce musu su yi shi suke, abinda aka ce su bari shi suke bari. Ba wanda ya kai su taƙawa. To zaɓin Allah ke. Ba ana cewa in an zaɓe ka sai kai mummunan aiki ba. In Allah ta'ala ya zaɓi duk wanda kaga Allah ya zaɓa, za ka ga mutumin kirki ne. Zaɓin Allah ke. Fifiko na Allah wanda yake bari, wanda wannan da Allah ya zaɓa mutanen kirki ne. Akwai wani wanda ya dubi, yana tare da Imam Rida, sai ce ku kam kun sami, kun rabauta. Allah ya ɗora ku a babban daraja wanda ba wanda zai iya kaiwa matsayinku, ku ahlul bait, a'immatu ahlul bait. Sai ya ce in gaya maka da me muka sami wannan daraja? Ya ce da mene? Ya ce da taƙawa. Ba ma saɓan Allah. Su wa'annan bayan Allah suka fi kowa tsoron Allah. Da ko lasan mahala, da za a ce wani Allah ya zaɓe shi sai mummunan aiki, shikenan sai ci gaba da zaɓin shi. Muna iya ga muku ai Iblis haka ya kasance ko da ke Iblis ba ma'asumi ba ne. Su ma'asumai da hujjan hankali ya kamata lazim Allah ya kare su, domin ya ce ai koyi da su. Ma'asumai kenan. Ma'asumai Allah ta'ala ce ai koyi da su, amma duk da haka ba su saɓan Allah. Ba wai domin kuma suna sha'awan saɓan ba, sun fi ƙarfin su saɓa wa Allah ne. To Iblis shekara nawa yana ibada, amma sai ya zo aka ce sujada ya ce yaƙi. Sai aka tsine masa. Bal'am ɗan Ba'ura shi ma malami ne, Samiriyu ma malami ne. Duk da suka lalace sai ya suka yi ƙarshen da suka yi. To haka al'amarin yake. Kaga a wajen Allah ba in ya ce kai, ka an ce ma Bal'am har yana addu'a Allah ya amsa. Duk addu'ansa Allah yana karɓan addu'ansa. To sai ya addu'a akan Musa. To shikenan sai aka tsine masa albarka. To kaga ashe kenan a wajen Allah abin kirki yake karɓa ga bawansa na gari, ba abin tsiya ba. Idan kai bawan Allah na gari ba kuma sai ka saba wa Allah. Bala man aufa bi ahadihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wanda ya cika alƙawarinsa, aka bashi amana bai ci amana ba. Amanan ƙinɗari ne ko dinari ne, wato dukiya mai yawa ko kaɗan, duk bai ci ba. Ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, ya yi abin da Allah ya ce ya yi, ya bar abin da Allah ya ce bai. To irin waɗannan Allah ke so. Ko ma meye addininsu, ko Yahudawa ne ko Nasara. An fahimta ai, saboda wannan aiki, ai aikin kirki, mai aikin kirki Allah yana son sa. Ba jiya ina ga muku, jiya ne ke ga muku wani wanda an ce ma a fille masa waya ba, sai aka ce a dakata yana ciyar da mutane. Abin ya burge shi, yace yanzu Allah ya ambaci sunan shi. Aka ce, yace yana ce, yace a wallahi ina so. Sai ya shiga. To ka gani? Kaga ma'ana ko da mushriki ne yake aikin kirki, Allah yana son wannan kirki, aikin kirkin, ko da ya ƙi shirka ɗinsa. Ko ba lura ba. Wato inda mutum muƙaddara shi ba mumini bane, amma mutumin kirki ne. To tambaya, ba ruwan Allah da aikin kirkinsa? Ina tambaya ne. Allah yana son masu aikin kirki, sai dai ya ƙi rashin imaninsa, amma yana son aikin kirkinsa. Kuma tambaya, aikin kirkin nan zai amfane shi gobe kiyama? Zai amfane shi. In yi imani sai ka ga ya zama double. Lafiya lau.
Zaka ga alladhina amanu wa amilus salih, imani amal salih ko ina. To in amal salih ba imani, to shine fa an rasa mabudin shiga wajen lada. Amma a sami sassaucin kuna. Eh mana. To idan ko imani da aikin kirki suka gwamu, to komai yayi daidai. To kaga wannan dalilin sa nake faɗin wannan, ana magana ne dangane da Yahudu. Su Yahudawa wannan wasu suna cewa ai su komai suka aikata ba komai, su zababbun Allah ne, sai Allah ta ce a baka. Aikin kirki, wanda ya aikin kirki, kaga nan an kawo batun wanda ya aikin kirki, Allah yana son masu aikin kirki. Hatta kaga ko da ba Yahude, kaga ba gashi nan an yi an bai Yahude mai cika amana ba na dinari, to ai kaga yabo ne. Akwai mai riƙon amana, mai riƙon amana tambaya shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Yau mutumin kirki ne tunda ya riƙe amana. Ko da ko bai yarda da wannan annabi, to irin kuma shi a halin kirki kuma da wayan gaskiya ga mutum ya yi mummunan ƙarshe in yana da halin kirki. Da wayan gaskiya a jarrabe shi da rashin imani. Har jiya ke cewa da Hatim Ta'i da ya wanzu zuwa lokacin manzo Allah ba abin da zai sa ba zai imani ba. Saboda kyakkyawan halinsa na taimakon mutane da yawan baiwa da yake. To kaga mutum yana aikin kirki sai kaga sakamakon aikin kirki ɗin nan sai kaga ƙarshensa ya yi kyakkyawan ƙarshe, sai ya cika da imani. Mai mummunan aiki ko to ko da yare yana da imani a abin da yake kullawa a kai zai ƙare. Wasu suka nuna mana addini kawai kamar jinsi ne ko suna ne ko ƙabila ne, in ku kaza ne ku ne kawai, kamar in an zo ranar lahira za a ce ina musulmi, sai ce ga mu, za a ce ko ce ke aljanna, ina kafirai, sai ce ku wuce. Kama haka za a yi, za a tantance ne, akwai sikeli, sai a zo da sikeli, ka ai kaza a aje, sai an tantance, kuma ka zalunci kowa sai an zo sai an yi kotu, tribunal na mala'iku, har harara har gwalo, ko a duhu ka yi gwalon an rubuta a baka aro, sai an tantance an gama, duk wanda ka zalunta an biya su zaluncin nan komin kankantansa, wanda suka zalunce ka kai ma an biya ka, an gama, eh to sai a je a ɗora aikinka a sikeli, tafi biyu, ga alada ga zunubi, a ga wanda ya rinja, ga mala'ika yana jiran ya ga wanda zai announce, duk duniya ta ji. In aikin hira sai ya ce wani dan wani ya rabauta, ko a ji congratulations, congratulations, ya haye ki. Ce in kuma mummuna ake, wani dan wani ya rushe, tir tir tir. To ka gani. To ka zo ka ce mana wai za a zo ne kawai a ce ina yan gari kaza ko ina yan kabila kaza ko ina yan ɗariƙa kaza ko ina yan mazhaba kaza. Sam kowa sai an bi shi an tantance abin da yake. Kowa shi kadai. To nan yana cewa ainihin wayannan da'awan da suka yi na ƙarya, wanda zalika la'annahum istahallu zulma man khalafahum. Yawa ka gani, sun halatta zaluntan wanda ya saba masu addinin su. Wato in addinin mu ko ba ɗaya ba ne, ko ka zalunce shi ba ko. Wa qalu lam yaj'al lakum fit tawrati hurma, suka ce a taura ba a haramta musu. Wato dukiyan wanda ke ba ɗan addinin su ba ne ya halatta. In ka ji irin wannan a cikin addinin mu, irin a nan aka ɗauko. Ka gane? In ka ji wani malami yana maka fatawan cewa dukiyan kafiri ya halatta, to a tauran Yahuda ya ɗauko. Don ba a halatta ma musulmi zalunci ba. Allah ta'ala ya ce a cikin hadisi kursi, ya ku mutane, na haramta ma kaina zalunci, kuma na bai da zalunci a tsakaninku haram, kada ku zalunci juna. To sai ka ji wani ya yi maka karatu, ya karanta maka hadisi, ya ce in dai mutum ba musulmi ba ne kana iya cinye dukiyarsa. Ta ka ce to ibilishinka ya yi maka gaskiya, amma ƙarya ne, amma ba karatu ba ne wannan. Ya zama haramun ka zalunci ɗan uwanka, ka kuma ya halatta ka zalunci wani?
Zalunci haramun ne a kowane ne ma, kuma kowa ana masa adalci ne. Har a faɗin Imam Zainul Abidin ɗan Imam Hussein ya ce da Shimr, yadda ya ce da wani makashin Husaini zai kawo mani amanan wukan da ya kashe Husaini da shi, zan aje masa amana, in ya zo kuma zan bashi kayansa. Inda zai bani da sunan amana, makashin babana ya bani amanan wukan da ya kashe babana, in ya zo ce ina amanan, zan bashi kayansa. To kaga to ta ina za a ce maka wai ya halatta ka ci dukiyan wani? Duk wanda ya maka fatawa ta cewa dukiyan wani ya halatta maka ta kowane ibara, kamar suna cin dukiyan al'umma da cewa ai ba na kowa ba ne, ko kuma ai dama dukiyansu ne na gwamnati. Na gwamnati to na ubanka ne, ko na ubanka ne ba rabon gado za a baka naka ba? To in ubanka ya mutu sai ka ci dukiyan uban, sai an raba a baka kasonka sannan ka ci. To ballantana dukiyan gwamnati na al'umma ne, wace maka ya halatta maka koma ban wani? Kasanka za ka ci, haƙƙinka a ciki. A cikin Majma'ul Bayan daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, yayin da ya karanta wannan aya sai ya ce kadhaba a'da'ullah ma min shay'in kana fil jahiliyya illa wa huwa tata qadami illa al amanata fa innaha mu'addatun ila al barri wal fajir. Wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Yace da ya karanta wannan ya ce maƙiya Allah, maƙiya Allah sun yi ƙarya. Duk wani abu ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa tahta qadami, komi da aka aikata da yana ƙarƙashin kafafuna. Wannan manzo Allah a Hijjatul Wada ya ce duk wani bashin da su a zamanin jahiliya suna bin bashin jini na kashe-kashen da suka yi. Mutum ce gida kaza sun kashe mana kaza sai mun rama, su ta kashe kashe wai suna bin bashin jini. To sai manzo Allah ya ce to duk wani jini na jahiliya na take shi ƙarƙashin kafafuna, daga yanzu kar a sake bin bashin jini irin na jahiliya ɗin, kashe-kashen jahiliya ɗin. Yanzu an daina, yanzu kuma wanda ya laifi nan gaba za a hukunta shi da shari'a. Amma ba batun wani kakanka ya kashe kakana saboda ka zan kashe ka, haka suke yi. Ya ce to wannan na take. Ya ce to duk wani ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa ta taqadami, ma'ana na take wannan shari'a ta goge wannan. Illa amanata, sai amana, fa innaha mu'addatun ila al-barri wal fajir. Ita kam ana ba da ita ga managarci ko fajiri, ko mutum fasiki ne in ya baka amana dole ka bashi amana. Ko ya zo yana tangar-tangar, nan na ga akwai ɓarayi, ka ajiye min wannan kasu sace. Sai ka karɓa, sai ka ce ɗan giyan banza ya zama nawa. In yi zuwa shan gida, ina abin nan da na baka, ko kuma ya manta ma giyan ta sake shi ya manta. In ka gan shi sai ka ce lokacin kana tangar-tangar ka bani wannan ajiye maka, wallahi ina ta nema ban sai ina ce ai ka bani ajiye ga abin. Da barwar fajir, kowa kafiri ko musulmi, mutumin kirki ko mutumin banza, in ya baka amana ko a jahiliya ne, a musulunci me za ka yi? Za ka maida masa da amana. Abinda annabi ya take dokokin jahiliya da bin bashin jini na jahiliya shi ya take, amma banda da wane yana bi na bashi yanzu ba zan biya ba, banda wannan. Wane ya bani ajiya a da, to annabi bai take wannan ba. Ko a cikin jahiliya ya kafiri ya baka ajiya, yanzu bayan an fatowar Makka sai ka bashi kayan. An bayyanta ai. Illal amanata fa innaha mu'addatun ilal barri wal fajir. Ita amana ana mai ta ga ma'abotanta. To sai magana ta gaba. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim
wa lahum azabun alim. Masu sayar da alƙawarin Allah da rantsa-rantsansu da ɗan kuɗaɗe kaɗan, irin waɗannan ba rabo gare su a lahira. Allah ba zai magana da su ba, ba zai dube su ba ranar alƙiyama, ba zai tsarkake su ba, gare su akwai azaba mai raɗaɗi. Kaga shi ma wannan magana ce amatan ga kowa da kowa, ta haɗa da sawa'un Yahudu ne ko mawa ne, kowane mutum. Masu sayar da alƙawarin Allah, ma'anar sayarwa a nan musaya, don ciniki akan yi musaya ne, ka ba da wani abu a baka wani abu a madadinsa, shi akan kira shi kuɗin abin. Ɗaya ana ce mashi saman, ɗaya ana ce mashi musulmi, ɗaya kuɗi, ɗaya abin kuɗi. Sawa'un fi'ilan yanzu muna akwai abin da muke ce ma kuɗi wanda akan yi su da takardu ko da waɗansu ƙarafa. A da akan yi da dinari da azurfa, da zinariya da azurfa, wannan a ce mishi dinari, wannan a ce mishi dirham. To amma ana musaya na kaya da kaya, cinikin da Bahaushe ke ce ma ba ni gishirin baka manda, na kaya da kaya. To ɗaya ya zama kuɗi, ɗaya ya zama abin kuɗi, ka ba da kaza a baka. To su shi kaga ciniki musaya ne ke, siyayya musaya ne, ka ba da wannan a baka wannan. To kuma ko an yi amfani da abin da muke ce mishi kuɗi, ainihin ana amfani da shi ne a matsayin ala na musaya, domin hakikatan musayan wani abu kai da wani abu. Alal misali, in ka je kasuwa ka sayar da wani abu, kamar kayan saƙa ka sayar, sai ka zo ka sayi ragon suna, to ko kuma ka je da dami ka sayar, sai ka sayo rago. To yanzu wannan ragon menene? Kuɗin menene? Yau kuɗin damin ka ne. Alabashi wannan alan da aka amfani su wajen musaya ne. Saboda haka hakikatan ka kai wani abu ne kasuwa, ka zo da wani abu. Shi wa abin da ka kai din shine kuɗi, abin da ka ɗauka shine abin kuɗi din. Yawa. So amma sai aka samu wani ala, sawa'un an yi amfani da takardu ne na kuɗi wanda banki ke na ƙasa ke bugawa, ko amfani da wani abu mai kama da haka. To shine. To kaga su masu musayan ne ce yashtaruna yastabdiluna, suna biɗan musaya kenan. Wa ahadullahi kullu ma amara Allahu bi. Ahadullah, alƙawarin Allah, duk abin da Allah ya umarni da shi shine alƙawarin Allah. Kai kaza, kai kaza, ka bar har da ka bar kaza. Don in ka bari ka cika alƙawarin Allah ne, in ka bar kaza. In kuma kai abin da Allah ya ka cika alƙawarin Allah. To masu musayan umarnin Allah kenan. A cikin hadisi ya zo la dina liman la ahadala, ba addini ga wanda babu alƙawari gare shi, kamar yadda ya zo kuma faɗa la dina liman la amanata la, ba addini ga wanda ba a da amana. La dina liman la amanata la, ba addini ga wanda ba da amana. To suna me suke musaya? Suna musayan ahadullahi wa aymanihim, rantsa-rantsansu. Yamin luga ne na rantsuwa, ana ce mashi ƙasam da Larabci, ƙasam rantsuwa ko yamin. To a shari'a shine rantsuwa da Allah, domin a shari'a akwai ƙa'idar rantsuwa, in za ka rantse ka rantse da Allah, mai rantsuwa yana rantsuwa da Allah ne ko ya shiru, ba rantsuwa da wani Allah. To masu wato ma'ana suna musayan alƙawarin Allah, amanan Allah, da ɗan abin duniya ɗan kaɗan, har da rantsa-rantsansu, wato su kafa hujja da rantsuwa ke. Samanin ƙalilan shine ɗan abin duniya, wato za su yi amfani, za su yi rantse su da rantsuwa su ɗauki abin da ba nasu ba. Abin da za su karɓa ɗin shine samanin ɗan abin duniya za su karɓa sakamakon wannan. To ula'ika la khalaqa lahum, wa'annan ba su da rabo fil akhirah, a lahira, ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah zai ba zai magana da su ba.
Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyam, ba zai ma kalle su ba ranar alƙiyama. Ma'ana ba zai saurara musu, kawai za a bijire musu ne kawai, a ce kawai su a yi musu abin da suka aikata. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, kinaya ga fushin Allah ta'ala gare su. Ma'ana ba ranar ba zai ce to ya yafe musu ba. Sun ci amana, sun ci amana, to su je wuta ita ma ta ci su, ta fidda wannan amana a jikunansu. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. To dangane da wannan akwai yan ruwayoyi da yawan gaske, masu yawan gaske, na san a gurguje za mu karanto wasu. Zan karanto muku ba'adinsu ko ba duka ba. Dangane da wannan a tafsirin Ƙummi, tafsirin Ali bin Ibrahim al-Qummi, ya ce yaktaribuna ila nasi bi annahum muslimuna fa ya'khuduna minhum wa yakhununahum wa ma hum bimuslimina ala al-haqiqa. Suna kusantan musulmi suna cewa mu musulmi ne, domin a aminta masu su karɓi dukiyoyin mutane alhali su ba musulmi ne a hakika ba. A cikin Amali daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, man halafa ala yaminin yaqda'u biha mala akhihi laqiya Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce wanda ya rantse, wanda ya rantsuwa domin ya ci dukiyan ɗan uwansa zai gamu da Allah ranar kiyama, Allah na fushi da shi. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya dangane wannan, ko kuma kan da innal ladhina yashruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Man halafa ala yaminin yaqda'u biha mala akhihi laqiya Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Sai Ash'as bin Qais ya miƙe ya ce fiye nazarat, wai ce dangane ne ta sauka. Sai ainihin a nan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci a kansa a Yaman. Wala Allah kisan mufasala a wani wuri cewa shi ya san da ya ji wannan sai ce to lallai dangane da ni ne, don shi ne ya je ya fake da cewa shi musulmi ne kuma ya rantse wani abu nasa ne aka kuma bashi. To yanzu da ya ji wannan sai ce to dangane da ni ne, sai aka yi hukunci aka ce mai da dukiya. Har wala a cikin Amali din da ya Amali na Sheikh Taifa, akwai amaloli daban-daban, amalin Saduq, amalin wannan, amalin Sheikh Mufid, amalin Sheikh Taifa, Sheikh Tusi kenan, da isnadin sa da ya ce daga Wa'il daga babansa ya ce wani mutum ya kawo ƙaran Imrul Qais, wani mutum daga Hadramaut ya kawo ƙaran Imrul Qais zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa dangane da wata ƙasa kamar gona ke, ya ce ya ƙwace masa wannan, ya ƙwace mani gona ta a jahiliya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce alaka bayyana, kana da shaida? Ya ce a. Sai ya ce sai manzo Allah ce fa bi yamini, to sai da rantsuwansa. Wato in ainihin kai mai da'awa kai kake kawo shaida, shi kuma wanda ya musa shi ake ba shi rantsuwa. To sai ce to zai karɓa da sai shi ya rantse. Sai shi mutumin ya ce yazhabu wallahi bi ardi, in haka ne ko zai tafi da gona ta. Faqala in dhahaba bi ardika kana mimman la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamati wa la yuzakkihi wa lahu adhabun ali. In har kuwa ya tafi da gonanka da wannan rantsuwa, to zai kasance cikin waɗanda Allah ba zai dube su ba ranar alkiyama, ba zai tsarkake su, kuma azaba mai raɗaɗi na kansu.
Wato kenan idan ana rigima akan wani, wani ya ce wannan nawa ne, wannan ya ce kamar gona, wannan ya ce gona ta ce, sai wani ce a tawa ce, sai aka ce kana da shaida, ya ce bai da shaida, aka ce kai gonan tasa, ya ce a ba tasa bace, ya musanta. A ce to ka rantse ba tasa bace a bar maka, sai ya rantse sai aka bar masa. Inda ƙarya ne to ya shiga cikin wanda Allah ba zai ma kalle su ba ranar wuta kawai. A cikin Uyun Akhbar Rida, hadisi mai tsawo ya lissafta manya-manyan laifuffuka da bayanin kowane laifi. Ana muna ce masu kaba'ira, manya-manyan zunubai wanda Allah ya haramta a littafinsa. A ciki Imam Sadiq alaihi salam ya cewa wal yaminul gamus. Daga cikin kaba'irai akwai rantsuwan da ake ce mata gamus. Ana ce mata gamus ne, rantsuwan ƙarya kenan, saboda tana, ana ce mata gamus ma'ana mai nutsarwa, saboda tana nutsar da mai ita a wuta. Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya don ya karɓi wani abu, gamus kenan. Shi ba a kafara, ba kafara ake ba, shi ya fi yawan Allah ko wuta. To ya ce domin Allah ta'ala ce yana cewa innal ladhina yashruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. A wani cikin wannan ruwaya na da yawa a cikin an lissafta su a cikin miyagun laifuffuka wanda Allah ta'ala baya kallon masu yi. Zan mu karanto waɗansu daga ciki a ga lokaci na hararan mu. Daga ciki har wala yau dai a cikin Uyun din daga Imam Rida ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce hurmatul jannatu ala man zalama ahla baiti wa ala man qatalahum wa ala mu'in alaihim wa ala man sabbahu. An haramta aljanna akan wanda ya zalunci iyalan gidana, da kuma wanda ya yaƙe su, da wanda ya taimaka akan yaƙansu, da kuma wanda ya zage su. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Sai manzo Allah ya karanta wannan aya. A cikin Kitabut Tauhid na Sheikh Saduq, hadisi shi ma mai tsawo daga Amirul Mu'minin alaihi salam, a ciki yana cewa wa alhali wani mutum ya yi masa tambaya kuma ya rikirkita, ko kuma ce ayoyi sun ɗan rikirkita masa, sai yana cewa to wato me ma'anan la yanzuru ilaihim yawmal qiyama? Yau to wannan me ma'anan Allah baya ganin ba ma zai kalle su ba ranar kiyama? Sai Amirul Mu'minin yake fassara mashi wannan ma'ana. Ma'anan ka san akwai masu kamar a ce ai ba zai kalle su ba ma, kaga sai su saboda cewa ma'anansa sai mashtabaha yanzu nan za su fara ba Allah sifan halittarsa, cewa wato za su zo ne a tsaya sai Allah ya kawar da kai ya ma ƙi kallon su, kamar yana da idanu irin na halittarsa ke. To sai ya ce yukhbiru annahu la yusibuhum bi khair. Nan Allah yana ba da labarin cewa alkhairi ba zai same su ba. Wa qad taqulu al-arabu wallahi ma yanzuru ilayna fulan wa inna ma ya'nuna bidhalika annahum la yusibuna minhu bi khair. Laraba sukan ce wallahi wani baya duba mu da alkhairi, baya duba mu. Kamar a ce kai wannan sarki baya kallon mu, ko wannan gwamnan ya ƙi san bai kalle mu ba, alhali kuma tsakanin da gwamnan ma da nisa, ce wannan gwamnan san bai gan mu ba, baya kallon mu, ma'ana ba a samun abubuwa ta wajensa. Ko ba lura ba, Laraba sukan ce wani baya kallon mu, ma'ana ba ma samun alheri daga wajensa, shine ma'ana. To kaga ma'an tun da Balarabe ya ce ai baya ganin mu, ma'ana baya ma samun alheri ta wajensa, kaga aka ce Allah ba zai kalle su ba, ma'ana mene? Ba bai za su samu daga wajen Allah azaba kawai. Kaga ma ya ce walahum azabun alim, kaga shine ma'anan baya kallon su. فذلك النذر ها هنا من الله تبارك وتعالى إلى خلقه فنذره إليهم رحمة له. Kaga a nan kaga Allah ya kalli bayinsa yana nufin ya musu rahama. Ko kaji kada wani mushtabihi ya je ya ce ai Allah ya ce yana gani. Kaga ya ce ba Allah ba zai kalle su ba, ma'ana ya kawar da idanunsa ke. To ba abin nufi ba kenan, ma'ana ba zai masa rahama ba, azaba za a yi masu. In ya yi musu rahama ya kalle su, in yi musu azaba mai yayi ya ƙi ya gansu. A cikin Usulul Kafi Daga Ibn Abi Ya'fur ya ce na ji Abu Abdullah alaihi salam yana faɗa har sau uku, ya ce yana faɗa yana cewa uku Allah ba zai kalle su ba ranar alƙiyama. Irin wannan mai cewa uku uku nan suna da yawa, tun ba in ka duba hisal ba, ka duba hisal zaka gan su da yawan gaske. A babin uku, a baki babin nan sun zo yawan gaske. Ukun wani zaka ga an kawo wannan, wani an kawo wannan, wani an kawo, za mu karanto ba'adin su. Uku Allah ba zai dube su ba ranar alƙiyama, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Ga su ukun nan a wannan ruwayan. Manidda'a imamatan minallahi laysat lahu, wanda a wani imama daga wajen Allah alhali ba tasa bace, kamar ya ce shine imami, kamar bayan wani imami ya yarda awan shine magaji, magajin Imam. Na mun karanta a cikin zamanin a'imma da kowanne akwai wanda ya zaka ga wani da awan shine imam. A wasu ba daga cikin 'ya'yan a'imma ɗin wani sai ya da'awan imama ɗin. To amma in an yi masa da'awan ne ba shi ne ya yi ba, su wanda suka yi masa da'awan ke da laifi ba shi ba. To na farko kenan. Sannan kuma man jahada imaman minallahi, wanda ko da wanda ya musanta imami daga wajen Allah. Na farko wanda ya da'awan shi ne Imam, na biyu wanda ya musanta Imam. Wa man za'ama anna lahuma fil Islami, wa man za'ama anna lahuma fil Islami nasiba. To lahuma yana koma ga wa'yansu ne. Ka bincika kuma wane da wane ne. Duk wanda ya ɗauka wane da wane suna da rabo a wajen Allah, shi ma bai da rabo gobe kiyama a wajen Allah. To kiyaye ba wane da wane matsayin da ba nasu ba, domin na farko wanda ya da'awan shi Imam ne bai da rabo a lahira. Na biyu wanda ya ƙi yarda da Imam bai da rabo a lahira. Na biyu wanda ya ce wane da wane suna da rabo a wajen Allah, shi ma bai da rabo wajen Allah. Su biyun nan na san kun san su sarai. Ha, kowa ya san su ai, har ama yanzu duk sun gane. Ya, amma su ma dai gaskiya za a gaya musu, ko mutum ya bi ko kare bi. In ka ce su wane da wane su ne suke rabo wajen Allah, kai ma baka da rabo wajen Allah. Don gaskiyar magana shine sun ɗauki abin da ba nasu ba ne, kuma wanda ya ɗauki irin wannan matsayi da ba nasu ba bai da rabo. Haka ma wanda ya ƙi yarda da imami na zamaninsa shi ma bai da rabo. Ko hadisin ama ya nuna haka. Man mata wa laysa fi unuqihi bai'atan li imami zamanihi mata maitatal jahiliya. To ballantana mutum ya ga Imam ɗin ya musanta shi, shi ma bai da rabo. Haka zalika wanda ya ce wanda ya da'awan Imam shi Imam ne, ok, shi ma bai da rabo. To har wala a cikin Kafi dai da isnadinsa, hadisi shi ma mai tsawo, daga ciki akwai inda Abi Ja'far yake alayhi salam yake cewa Allah ta'ala saukar da wannan alƙawari, innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi, zuwa ƙarshen aya da zuwa walahum azabun alim. Yace wal khalaqu, yana fassara wannan la halaqa lahum, mai ma'anan halaka? Yace an nasib, faman lam yakul lahu nasibun fil akhirah fa bi ayyi shay'in yadkhulul janna. In aka ce mutum bai da rabo a lahira, to in ya je bai da rabo, to da me zai shiga aljanna? In an je lahira ai ana an auna aiki a sikeli ne, ko ɗazu ina maganan wannan. To sai aka zo shi bai da komi, sai aka zo aikin kirkinsa ba aka nema aka rasa, to sai a ce ya shiga aljanna? Ko dun shi zaɓin Allah ne? Kamar yadda Yahudu suke rayawa cewa su zaɓaɓɓun Allah ne, har ka ce ba haka ba ne. Za ka zo ne gobe kiyama da aiki a tantance a sikeli. Don mutum bai da rabo a lahira, aka ma'ana an gama rabon shi, an gama komi da komi, ya zalunci wannan, ya hadda Imam, ya zalunci ba ya zalunci limamin zamaninsa, ko ya musanta zamaninsa, ko ya ce shine liman. Inna lillahi wa inna ilaihi wannan yayi, wannan ya fi kamar mutum ne zo ce ai shine annabi, an turo annabi ya kebe shi, ya ce ai ba ma wannan ne annabi, shine annabi. To in ga zo ranar lahira ce ai mutumin kirki ne, a sa shi aikin shi a sikeli, a ce ya shiga aljanna. Kamar Musailamatul Kazzab, in ya zo ranar lahira sai a ce to Musailama ya ce ai shine ma annabi. To sai a zo da ayyukansa na kirki a zuba a sikeli sai ya shiga aljanna. Yawwa.
Haka wanda ya musanta imam ko ya da awan imamanci ko ya ce wane da wane limamai ne, ya ce suna da rabo, to shi ma bai da rabo. In aka zo kaga ma'ana in baka da rabo ba za ka shiga aljanna. Da mutum bai da rabo da mai zai shiga aljanna? An zo za a sa aikin alherinsa a sikeli, ba aikin alherin. To ya kenan? Muna miyagun aiki su ne himi. To har wala yau dai a cikin Kafi ɗin daga Abi Hamza daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce uku Allah ba zai magana da su ba, zai dube su ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai radadi. To wannan uku da yake zaka gana ta in ka duba, musamman in ka duba shi zaka gani. To ukun sai ya bambanta da wani ruwaya. Nan ya ce shehun zanin wa malikun jabbar wa muqtilun wa muqillun muhtar. Muna cewa babu munafat tsakanin ruwayoyi. Karka ce an ce uku a can yanzu kuma an faɗi wasu ukun daban. Babu na manafat. Ya wala Allah ya majalisin da manzo Allah yake nan wanda ya magana, akwai waɗansu mutane da suke da ɗabi'antu da waɗansu irin ɗabi'o'i miyagu, sai ya kawo wa'yan ya ce wa'yannan uku. A wani wurin kuma sai ya faɗi wasu. An fahimta ai. Amma tambaya, in aka ce uku yana nufin ukun ne kawai? Yawa kaga sai aka kawo maka wasu ukun, kaga wannan ukun ma ko da nawa ka gani suna da yawa inda ba su da halak. Amma sai hadisi ya zo da wannan ce ukun nan, wannan ce uku, wannan kaga ukun nan gaba ɗaya ba wancan ukun ba ne. Can ukun mun ce da wanda ya da'awan limanci, da wanda ya musanta liman, da wanda ya ce su wani da wani suna da rabo. To kaga kuma nan sai ya ce tsoho mai zina da sarki azzalumi da kuma talaka mai tinƙaho wanda bai da komai sai tinƙahon tsiya. Kaga in sarki yana jabberanci ya je shiga wuta, kai kuma matsiyaci baka da komai kuma kana ta wani tinƙaho wai kai wane ne. Amma ina ganin da yawan wa'ansu wanda ake ce musu masu iko yanzu wanda ba su da komai, ba su da ikon komai, ko ƙofar gidansu ba su ce a share ba sai ka sana wasu manya ne. Wayannan muqillin muhtar ne, baka da komai, kana baka da ikon komai, baka kuma da komai, amma sai girman kan tsiya a zuciyanka. To shi ne muqillin muhtar, baka da komai amma sai girman kan tsiya. Tir, kaga wannan ya je shiga wata a banza a waje. Da ma jabberi ya dan sha shagali. To shi kenan, wannan kenan. Sannan kuma har wala shi irin wannan na ce muku uku uku daban-daban. A wani ruwayan a cikin Kafi dai har wala ya ce uku da ba Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama, ba zai kalle su ba. Ya ce yana suna azabar, ya ce a sheku zani wadda youth ko da youth ne wala mar'atu tudi firasha zauja. To ka kuma wannan kuma shehu zani ya maimaita, amma kuma biyun sun bambanta. At the youth shine wanda bai da kishi, namiji wanda bai da kishi, bai kishin matarsa. A wani ruwa ma na ga wani bayanin da youth ma har ma yana iya kawo wani ma ya hada da matarsa. To shi da youth bai kishin matarsa, ma'anan bai kishin matarsa bai damu ko ta sadu da wani ba, abin da ya dame shi. Kamar yadda ka san turawa da suka ci gaba yanzu, ba ƙaramin ci gaba suka samu su turawa. Su saka ga kawai matarsa za ta je ta abubuwa ya sani kuma ba abin da ya dame shi. Nan ma akwai wasu ba'arin mutane da suka ci gaba. Ko sun ci gaba zan ce, tun da ke yanzu ana cewa ci gaba ne, yanzu gashi jiya ana ta sowa a Amerika, an babban kotun ƙasa ta zartar da cewa ana iya auren jinsi. Har shugaban ƙasar sai yana cewa wannan ya nuna ainihin sun kai gayan ainihin yanci. Yanzu doka ta halatta auren mace da mace da namiji da namiji. Kuma duk jihohin da suka hana, suka yi doka suka hana, yanzu ba su isa ba tun da gwamnatin tarayya ta zartar. Yanzu kotun ƙasa wanda tafi kotun koli ta ce ana iya. Kaga suna ta sowa, su ne gayan ci gaba. Ni ban san ko America in ta ci gaba za ta kai mutanen mu'tafika ba, wal mu'tafika a hawa. Baga sha ma ga sai Allah ta'ala ya saukar musu da abin da ya dace da su. To shikenan, kaga shi da yus shi yana iya matarsa tana abubuwa bai damu ba, bai da kishi. Wala mar'atu tu'i farasha zawjaha, da matar da take taka shimfiɗa mijinta, ma'ana kuma tana kawo namijinta, tana ma'ana tana zina. Shine don ana ce ma mace firash, matar da take taka shimfiɗan mijinta, ma'ana tana kawo wani namiji, tana saduwa da wani namiji. To kaga nan a nan ukun da aka lissafta ke: tsoho mai zina,
Da namijin da baya kishin matarsa, wato ko ta zina bai da macen da take da miji take zina. A wani ruwayan aka ce ukun su ne almar'atu tu'i farash zawja, an sa aka hada da ita. A wani ruwayan Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce ala ukhbirukum bi akbar zina, ya ce in ga muku zinan da yafi kowanne, ko lokaci ya ƙure fa. Suka ce masa bala, ya ce hiya imra'atun tudi'u firasha zawjiha fata'ati bi waladin min ghairihi fatarzimuhu zawja. Yace ita ce matar da take taka shimfiɗar mijinta, ma'ana ta yi zina da wani, sai ta zo da yaro ba daga gare shi ba ta lizumta ma mijinta yaro. Fatilka allati la yukallimuha Allah wa la yanzuru ilaiha yawm al-qiyamati wa la yuzakkiha wa laha azabun alim. Ita ce wannan da Allah ba zai kalle ta ba ranar kiyama, ba zai tsarkake ta ba, ba kuma tana kuma da azaba mai raɗaɗi. Shigen irin wannan ga sunan daban-daban, amma na ga lokaci ya ƙure mana. Amma idan mutum yana buƙata a cikin hisal na mai majimar bayan ma ya kawo nan akwai wani a cikin hisal akwai arba, hisalul arba, annasu arba'atun fa minhum man lahu khalaqun wala khalaqa lahu wa minhum man lahu khalaqun wala khulq, khalaqun wala khulqa, khuluqun wala khalaqa. Wannan faɗin Hussein bin Ali alaihi wasallam ya ce mutane huɗu ne, akwai mai khuluq ba khalaq, akwai mai khalaq ba khuluq, akwai kuma wanda ba khuluq ba khalaq. Kusan khuluq shine kyakkyawan ɗabi'a ke, khalaq kuma rabo. To akwai wani yana da khuluq ba da khalaq, wani kuma yana da khalaq ba shi da khuluq, wani kuma ba shi da kowa. Ya ce wannan shi ya fi sharri. To wanda ko da khuluq ba shi da halaka dama dama shi, wato ko da mutum mutum kirki da amma bai da rabo a lahira, to dama dama kaga akalla dai an huta da sharrinsa. To shi ne insha Allah mutum ya duba hisal da zai ga wayannan da yawan gaske, amma dai ba zan ƙyale mana insha Allah za mu aje karatun hakan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.